18 ga watan Yunin da muke ciki suka yi wani zama, wasu suka ce saboda dalilai na tsaro wannan aiki na motocin nan a lallaba a ci da iyali da ake kira da suna Golf, waɗanda suke shigo da cimaka daga makwabciya tarayyar Najeriya cikin illahirin faɗin jihar Diffa. Yanzu ba mu san menene suke so da masu motocin nan ba. An ce dai za su ɗaukan mataki na su hana masu wannan aiki ci gaba da yin ayyukan nasu. Kowace sana'a za su ba su.
Jama'a, kun ji maganar Mai Dalili akan wannan masu motoci Golf na Difa. Yana son ya juya abu nan ma, yana so ya maida shi kamar ana yakan matasa ne ko wani abu. Kun ji dalilan shi, kuma ya ce bai san matakin da za su ɗauka ba. To bari mu saurari gwamnan Difa shi kuma me ya ce, sai mu ji dalilin Mai Dalili na matasa na neman abinci a bar shi ya yi su ci gaba da yi, ko kuma dalilin da gwamna ya faɗa, wane ne za ku ɗauka? Kuma ina so ku gaya min duk amsoshinku a comment section. Kowane ya bada ra'ayin shi, wani dalili ne za mu ɗauka, wanda Mai Dalili ya yi ƙorafi a kan shi ko kuma dalilin da gwamna ko kuma gwamnati suka yi ƙorafi a kai. Mu saurara dai, daga baya sai mu yi magana.
Yau mun yi kiran ku ne saboda mu tattauna akan irin wasu matsaloli da suke ci mana tuwo a ƙwarya a nan jihar Diffa. Sanin kowa ne a nan jihar Diffa akwai wasu motoci da ake ce ma Golf, wanda suke da lambar ƙasashen waje na makwabtanmu, ba lambar Nijar ba ne ba. Su ne suke sufuri, suna kai mutane daga Maine har zuwa Gegime, ko kuma daga Gegime har zuwa Maine har zuwa Gudumariya. To, wannan motoci sun kawo mana matsaloli da yawa. Na farko, a bisa tattalin arzikin ƙasa, in ce suna gurɓanar da mana tattalin arzikin ƙasa, saboda motoci ne waɗanda suke da lambar ƙasashen waje. Maimakin su sa musu lambar Nijar su biya haƙƙin gwamnati, a'a, ba su yin wannan, kawai sai su zamna da lambar ƙasar waje kuma suna yin sufuri a cikin ƙasar Nijar. Kaga in aka yi haka nan an ci haƙƙin gwamnati, tunda duk motar da ya kamata ta yi sufuri a cikin Nijar, na ɗaya sai tana da dédouanement, na biyu sai tana da lambar Nijar, na uku sai ta sayi vignette, sai ta sayi assurance da dai sauransu. To su wannan dukka wannan ba sa yin shi. Ka gani ana ci da haƙƙin gwamnati. Na biyu, mun gano cewa duk inda aka kai ma jama'ar mu hari, kashi 3 bisa 5, ko in ce ma kashi 4 bisa 5 da wannan motocin ne ake amfani ana kai ma mutanen mu hari. Kuma in mun neme su, ban mu iya tarra wane ne mai motar, saboda lambar ba a nan Nijar aka yi ta ba, a ƙasar waje aka yi ta. Ban mu iya gano wane ne mai wannan mota. Kai, ban mu ma iya tabbatar da cewa lambar wannan ta gaskiya ce, tunda a ƙasar waje ne. Mutane yau su sa wannan lambar, gobe suna iya ɗauka ma su sa wata. A bisa wannan dalilin ne muka ce to wannan abu ya ishe mu, ba mu iya ci gaba da haka nan. Motoci wannan in 'yan Nijar ne masu su, to don haka yi mahimmanci a gare mu. Kuma a dalilin wannan kowace doka ya kamata mu ɗauka, insha Allah za mu ja baya ba, za mu ɗauka don ganin cewa mun tabbatar da zaman lahiya a jihar Diffa.
Jama'a, kun saurari dalilan kowa daga cikin mutanen biyu. Duk da dalilin Mai Dalili wani dalili ne na son rai can. Yanzu akan wanga dalili bai isa gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan motocin ba da ake amfani da su cikin ƙasa, ana aiki da su. In ka ɗauka Najeriya ƙasa, plaque ɗin Nijar ba ta shiga Najeriya. Matricule ɗin mota na Nijar bai shiga Najeriya. Amma matricule ɗin Najeriya yana yawo ko ina cikin Nijar.
Akwai doka kuma dakatar da shi, amma sauƙi ne wa al'umma da talakawa an bari. A hakan Difa, bayan Boko Haram ta shigo Difa, gwamnati da ta gabata ta dakatar da hawan mashin na tsawon shekara 10, kuma talaka su yi haƙuri, kuma an cimma nasara. Yanzu wagga matsala, saboda matasa na cin abinci, sai a bar wannan motocin su yi yawo yadda suke so. Kuma ba ca an kai za a hana su ba, a'a, su yi auna motocinsu. Duk wanda yake da mota ɗan Nijar ne ya auna ta. Ma'ana mota in ta yi ɓanna, an ga namba ta, an san ta wace ce ko ta ina ce. Amma baiwa motoci da plaque na wasu ƙasashen da suna iya canza su duk lokacin da sun ga dama, su shigo ƙasar da ana jihar da akwai rashin tsaro suna yawo ciki. Don an yi haka nan mai dalili, dan baka san darajar ƙasar ka ba, wai ka huto kana nuna ma duniya wata masiba ce ko wani abu ne wanda zai kashe matasa. Matasan ne suke da mahimmanci su ci abinci, ko kuma a'a, lahiyar al'umma ce take da mahimmanci? Wannan motocin da matasa ke cin abinci, akwai gurɓatattu cikinsu wanda ke amfani da wannan damar suna kai hare-hare da wannan motocin, saboda sun san neman su zai yi wuya. Amma kuma yanzu wanga matakin da gwamnati ta ɗauka, ba ta ce ta hana ba, za a ɗauki mataki aka ce duk wanda yake da ita ya zo ya auna ta, kuma an ba su lokaci, ba wai kai tsaye ba yau su auna ko ar da aka yi wannan ba, a'a, an ba su wa'adi wanda za su iya su auna motocinsu. Ka cika ƙa'idodin takardunka, ka ci gaba da aikinka. Me laifi a ciki? Dan Allah jama'a, menene laifi daga cikin wanga lamarin? To da ya ji ɗan labari, in gwamnati ba ta yi bayani akan shi ba, zai riga ya shigo cikin al'umma ya yi kawai ya samu mutane cewa an kasa ne, an yi kaza, an yi kaza. Wallahi aniyar ka tabi ka, mu muna nan, in ka yi ɗai sai maka biyu. In Allah ya yarda, cikin rai da lahiya, in dai muna rayu, duk maganar da za ka yi ta ruɗani sai mun bayyana ma al'umma gaskiya cikinta. Ina muku fata alkhairi.